Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba masu hada-hadar harkokin zuba jari ta Najeriya. Masu ruwa da tsaki sun yaba dangane da matakan da asusun kulawa da rayuwar yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗauka wajen samar da kyakkyawan yanayi ga yara. An buƙaci al'ummar musulmi da su nemi gafarar Ubangiji tare da gujewa dukkan wani abu da aka haramta. Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yabawa masu gudanar da hada-hadar harkokin kasuwar zuba jari na Najeriya da ma dukkanin sauran masu ruwa da tsaki dangane da wannan babban nasara da ɓangaren harkokin zuba jarin na Najeriya ya cimma na samar da kuɗi a ƙarshen shekarar 2025 da ya kai har tiriliyan 100 na Najeriya, wato tiriliyan miliyan 100, tiriliyan 100 na naira. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa dukkan waɗanda suka bayar da gudunmawa wadda ya ce babu shakka ta taimaka matuƙa wajen haɓaka harkokin tattalin arziki, ciyar da harkokin tattalin arzikin ƙasar nan gaba, samar da kuɗaɗen shiga ga Najeriya da ma al'ummarta, lamarin da ya taimaka wajen ƙara walwala sakamakon kuɗaɗen da waɗanda suka zuba jari a ɓangaren harkokin zuba jari na ƙasar nan suka yi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su mai da hankali tare da ci gaba da bayar da tasu gudunmawa wajen ganin ana gudanar da hada-hadar harkokin zuba jari tare da su, don su masu ci moriyar wannan ɓangare yadda ya kamata tare da sake samun ƙarin kuɗaɗen shiga. Najeriya ta shiga wata sabuwar yarjejeniya da za ta taimaka wajen bunƙasa ɓangarori daban-daban da ba su banci harkokin man fetur ba, don hakan ya taimaka wajen bunƙasa harkokin kuɗaɗe da ake samarwa da ma samar da sanin makamar aiki da ke tafiya tare da zamani. Wannan yarjejeniya ta baya-bayan nan ta fito ne sakamakon wani ƙoƙari da ministan harkokin ƙasashen waje na Najeriya Yusuf Tuggar ya yi na wata yarjejeniya da suka cimma tsakaninsa da jami'ai da suka fito daga ƙasar Spaniya. Wannan dai wani yunƙuri ne na kyautata harkokin tattalin arzikin ƙasar nan. An yaba wa asusun kula da harkokin yara na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da irin namijin ƙoƙari da yake yi wajen ganin an magance matsalar nan ta rasa rayukan mata masu juna biyu ko kuma rasuwar ƙananan yara, tare da samar da kyakkyawan yanayin rayuwa gare su. Wannan na ɗaya daga cikin matsayar da mahalarta wani babban taro na ɓangaren harkokin watsa labaru suka aminta da shi yayin wani taro na ƙara wa juna sani da aka shirya musu, da ake sa ran cewa zai zaburar da su wajen ɗabbaka waɗannan kyawawan manufofi da ake samarwa don kyautata rayuwar yara masu tasowa. Ga ci gaban rahoton daga bakin Lawal Sallau.
Taron shi ne irinsa karo na biyu wanda masu ruwa da tsaki suka hallara don tattaunawa kan irin ƙoƙarin hukumar UNICEF wajen ci gaban rayuwar al'umma a jihar Kaduna. Masu jawabai sun bayyana irin tallafin da wannan hukumar take bayarwa wajen magance wasu daga cikin ƙalubale, wanda hakan ya ƙara fitowa ta wajen shirya bitoci da take yi a wasu daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Kaduna, tare kuma da ganawa da shugabannin al'umma don faɗakarwa da wayar da kai.
Taro ne wanda muka kira shi na tsakanin manajojin gidajen watsa yaɗa labarai da kuma shugabannin gwamnati don a tattauna mu ƙara juna ilimi ta fannin fahimtar ya ya kamata a gudanar da yaɗa labarai, tantance su da kuma amfani da gaskiyar al'amari wato.
Gwamnati da kuma irin wannan hukumomi na UNICEF za su samar da abubuwan inganta kiwon lafiya da ilimi. To amma sai ka samu ma'aikata kuma a can wurin samar da wa'innan abubuwa sun daƙile shi, Ko sun yi amfani da shi, tunda akwai abubuwa da dama, kamar misali na inganta zuwa karatu da aka samu wasu daga cikin ma'aikatan jakunkunan da za a ba yara da littattafai an kwashe su an kai kasuwa an saida.
Masu ruwa da tsaki sun yarda cewa tallafawa hukumomin yaɗa labarai da haɗa ƙarfi da su zai taimaka wajen samar da sakamakon da ake buƙata da kuma samar da ingantattun rahotanni ga al'umma. Daga Zaria, Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.
Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah da ake wa lakabi da MACBAN a taƙaice ya bayyana buƙatar da ke akwai wajen ganin al'ummar Fulani na kiyaye doka da oda tare da gujewa dukkan wani abu da bai dace ba, tare da ɗaukar nagartattun matakai da za su taimaka wajen samar da kyakkyawan yanayi da za su ci gaba da gudanar da harkokin kiwonsu ba tare da tsangwama ko kace na ce ba. Shugaban ƙungiyar na ƙasa na MACBAN ya bayyana wannan buƙata ne yayin da ya kai wata ziyarar aiki ga gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi. Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Shugaban ƙungiyar MACBAN na ƙasa ya bayyana cewa iyalan makiyaya a Najeriya, waɗanda adadinsu ya haura mutane miliyan 40, suna shan wahala fiye da kowane ƙabila sakamakon laifuka da ake yawan dangantawa da su. Ya buƙaci kafafen watsa labarai da su bi ƙa'idojin aikin jarida tare da nuna kishin ƙasa ta hanyar kaucewa da nuna wariya ko ɗorawa Fulani laifin ƙabilanci ko na launin fata, yana jaddada cewa kamar sauran al'umma akwai masu bin doka da oda da kuma 'yan ta'adda, kuma bai kamata a ɗora laifin wasu kaɗan a kan ƙabila baki ɗaya ba. Ya bayyana cewa ƙungiyar na aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro domin gano tare da fallasa masu aikata laifuka da ke fakewa da kayan al'adar Fulani wajen aikata laifuka da ɓata sunan makiyaya na gaskiya. Ya yaba Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa yadda ya gane makiyaya a matsayin 'yan ƙasa masu bayar da gagarumar gudunmawa ga bunƙasa tattalin arzikin Najeriya, inda ya bayyana kafa ma'aikatar tarayya ta kiwon dabbobi a matsayin babban abin tarihi da ya kawo sabon fata ga al'ummomin Fulani a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, wannan shiri ya samar da tsari na ƙasa baki ɗaya wanda jihohi da dama ke fara kwaikwaya wajen sabunta tsarin kiwon dabbobi, samar da zaman lafiya da kuma ƙara inganta tsaron abinci.
Wannan al'umman makiyaya da suke tare da su har yanzu fa su ne ba su canja ba. Su yi la'akari da zamantakewa da ake da kuma auratayya da ya shiga tsakani. Ba kowane laifi ba ne za a zo a danganta shi ga jinsi gabaki ɗaya. Idan aka aikata laifi, muna jawo hankalin al'umma a tsaya a yi bincike a gano wanda ya aikata wannan laifin don a ɗauki kyakkyawan mataki a kansa.
A cikin wannan lokaci ne aka ƙirƙiro hanyoyi na taimako na kuma yadda za a inganta rayuwar Fulani. Wannan hanyoyi ya kama wanda aka zo aka yi ministry guda aka yi saboda kawai wannan a taimaki Fulani gaba ɗaya kaf.
Wakilin Gwamna Umar Namadi ya tabbatar wa shugabannin MACBAN aniyar gwamnatin jihar na saka hannun jari a harkar rance da sauran hanyoyin kiwon dabbobi na zamani, inda ya ce hakan zai rage rikice-rikice, ya ƙara yawan amfani da ake samu tare da bunƙasa fa'idar tattalin arziki da makiyaya ke kawowa a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
An buƙaci al'ummar musulmi da su zamo masu neman gafarar Ubangiji a kowane lokaci tare da kasancewa cikin dukkanin ayyuka da za su taimaka musu wajen ribatar lada, don hakan ya taimaka musu wajen samun nagartacciyar rayuwa a nan duniya da kuma lahira. Wannan na daga cikin abubuwan da huɗubar sallar Juma'a ta mai da hankali a kai, kamar yadda abokin aiki Mustapha Mai Darasu ya rawaito mana. Da ci gaban rahoton.
Limamin masallacin Juma'a na Garki Area 11 Abuja, Imam Abdullahi Karshi ne ya yi kiran al'umma da su zamto masu tsoron Allah da yawaita yin tuba ga Allah, ya kuma nuna muhimmancin tuba da sharaɗinsa da niyyar cewa ba za ka koma zuwa ga zunubi ba. Malamin ya ƙara da cewa Allah na son masu tuba zuwa gare shi da kuma masu bauta masa shi kaɗai, inda ya ƙara jan hankalin al'umma da su zamto masu taimako da tausayawa juna da daina cin haramun da neman yafiyan juna. Ya ƙara da jan hankalin ɗaukacin al'umma da yin addu'an neman zaman lafiya a wasu yankunan arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen duk wani tashin hankali.
Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inna Allah yaghfiru zunuba jami'a." Allah yana gafarta dukkan zunubai, yana gafarta dukkan zunubai. Idan Allah ya gafarta zunubai, to zai saukar da rahama ga wannan al'umma. Saboda haka sai mu tuba wajen daina saba mishi da daina cuce-cuce tsakaninmu. Talakawa su daina saban Allah, su daina cutar junansu. Domin masu kai hare-haren nan suna kashe mutane duk talakawa ne suke zuwa kuma su kashe mutane. Kaga saban Allah ne. Kuma akwai masu shaye-shaye, masu barna iri daban-daban.
A zantawa da muka yi da wasu waɗanda suka halarci sallar Juma'a, inda suka kira huɗubar mai tsada ganin yadda limamin ya ƙara jan hankalin al'umma da su zamto masu yawaita tuba ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuma akwai halitta na mutane, akwai laifuffukan da bawa yake wa Allah, akwai kuma laifuffukan da bawa yake wa ɗan uwansa bawa. So sai mana bayani akan cewa shi akwai laifin da idan kai wa Allah, Allah gafurur rahim ne. Duk girman laifin da kai, Allah zai yafe maka.
A koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma a guji cin haramun, kuma mutane su hankalta akan cin abun wani, wanda idan ya kasance idan ka ɗauki abun wani ko kuma ka ci dukiyar wani, to Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai yafe maka ba face ka nemi gafarar wannan bawa wanda ka ci abinsa.
A zantawa da muka yi da wasu al'umma wadda suka saurari huɗubar wannan mako, yadda suka kira huɗubar mai tsada, yadda imam ya yi kira ga al'umma akan sharaɗin tuba. Ƙarshen rahoton kenan, Mustapha Mai Darasu, labarun NTA Hausa.
Labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Masarautar Kumo ta yi nasarar karrama Ɗaya daga cikin waɗanda za a iya bayyana shi a matsayin matasa na Najeriya da ke fafutuka wajen ganin an cimma nagartaccen ci gaba da zai taimaka wajen kyautata rayuwar al'umma, wato Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Yaƙin Buhari, inda masarautar ta karrama shi a matsayin ɗaya daga cikin 'ya'yanta, aka ba shi kuma matsayin Mai Nasarar Akko. An dai gudanar da wannan taron ne a masarautar da ke ta Kumo da ke Gombe. Wakilinmu Tafawa Hamza Mayo ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Fadar Mai Martaba Sarkin Akko da ke garin Kumo na jihar Gombe ya ɗau harama don naɗin sarautar ɗaya daga cikin jigogin siyasa a arewacin Najeriya. Hakimai da masu sarautu daban-daban ƙarƙashin masarautar Kumo sun halarci fada don shaida kafa tarihi. Mai Martaba Lamido Kumo Dr. Umar Muhammad Atiku ya naɗa Alhaji Abdullahi Ahmed Mai Agogo, wanda aka fi sani da Sarkin Yaƙin Buhari, a matsayin Mai Nasarar Akko. Naɗin Abdullahi Ahmad Mai Agogo a matsayin Mai Nasarar Akko ya biyo bayan irin gudumawa da Mai Agogon ke badawa wajen ci gaban yankin da kuma sauran sassan ƙasar nan wajen gina al'umma da jajircewa don ganin an sami ababaɗin more rayuwa.
Da irin taimakawa da kuma abubuwa na ci gaba wanda ya kawo wannan fada da kuma al'umman fada, to musamman ma dangantakarsa da ɗan masanin Akko, wanda ɗanmu ne, wanda ya yi fishe kuma ya zanto muhimmi a ci gaba na wannan al'umma. To wannan shi ya sa muka ɗau wannan dama muka yi wannan naɗi a yau, kuma kaga yadda al'umma ta amsa.
Na Mai Agogo a matsayin Mai Nasarar Akko somo ne tun shekaru 8 da suka gabata, amma sai a bana aka yi bikin wankan sarautar a fadar na Mai Martaba da ke garin Kumo. Sabon Mai Nasarar Akko ya ba da tabbacin ci gaba da ba da gudumawa wajen gina yankin da ƙasa baki ɗaya. Take yanke a fadar ya sanar da ba da mota kyauta ga Jami'ar Lincoln da ke garin na Kumo don bunƙasa ilimi.
Insha Allahu, gudunmawa da taimako da kuma Allah yadda duk lokacin da aka neme ni ina nan fadar tamu da ƙarfin Allah. Allah kuma baiwa ƙasa lafiya, Allah kuma baiwa shi sarki uban ƙasa lafiya da jagorar ci gaba da aikinsa da yake na alheri da son haɗa kan Najeriya gaba ɗaya.
Ga 'yan uwa da abokan sabon Mai Nasarar Akko sun ce naɗin nasa ya zo kan gaba ta la'akari da ƙoƙarinsa na kyautatawa al'umma.
Da Allah Ubangiji zai ba shi ikon ya riƙe kuma ya taimaka wa ƙasar nan yadda yake. Daga Katsina yake, amma na sani you take this place as his own hometown too. Mun gode.
Kuma an ba shi sarauta a nan fada din, so muna jin daɗi matuƙa, ba za mu iya bayyana abin nan da muke ba, abin da shi
Da zai zama alheri ga mutanen Akko Emirate. Kuma in Allah so yarda, muna sa rai wannan mutane da ke jawowa daga wajen masarautar shi za su taimaka sosai wajen kawo ci gaba da bunƙasa wannan yanki na shi.
Naɗin sabon Mai Nasarar Akko bai tsaya ga bukin sarauta kawai ba, ya haɗa da yaɗa ilimi, don kuwa sabon sarkin ya mai da hankali wajen ganin jama'a ta samu ilimi don samun kyautatuwar rayuwa da jin daɗi. Tafawa Hamza Mayo, labaran NTA.
Manazarta da sauran masu sharhi a ɓangaren harkokin wasanni na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da wasanni da ake sa rai za a fafata na neman gurbi, wato bugun da kusa da na ƙarshe a dukkan jerin gasar da ake bugawa ta harkar nahiyar Afirka. Manazartar na bayyana waɗannan ra'ayoyi mabambanta ne bisa la'akari da irin ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa da suka rage ko kuma ƙasashen da suka rage a halin yanzu a cikin wasannin, wanda a halin yanzu ake da kimanin ƙasashe takwas kuma suke neman gurbi a kasancewa ƙasashe huɗu da za su rage kafin wasa na ƙarshe. Ga tattaunawar da abokin aiki ya yi, wato Sani Labaran Salisu, da wani mai sharhi kan al'amuran harkokin wasanni a garin Dutse na jihar Jigawa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya, wato Super Eagles, za ta fafata da babbar ƙungiyar ta arewacin nahiyar Afirka, Algeria, a wasanta da ke da ɗumbin tarihi a gasar.
Ƙasashen biyu sun haɗu har sau 22 a baya, inda Algeria ta samu nasara a wasanni 10, sannan Najeriya ta yi nasara a wasanni tara, sauran wasannin uku suka yi canjaras. Yayin da ƙungiyoyin suke shirin sake fafatawa, a kowane ɓangare na da 'yan wasa masu hazaƙa, lamarin da yake da wuyar hasashe wadda ƙungiyar za ta yi nasara a wasan. Wani masoyin harkokin wasanni a Dutse, Musa Salihu, ya bayyana fatansa ga Nigerian Super Eagles za ta yi nasara a wasan da za a fafata.
'Yan Najeriya su gane rashin mu zuwa World Cup ba ƙaramin taimako yake mana ba a AFCON, saboda me? Abin kunya ta riga ta kama su, to za su zo su nuna su cewa ce ai mu ma fa ba ƙarfin mu aka yi ba, kawai World Cup ɗin nan ne sa'a kai ba mu ba. To duk yanda za a yi mu ɗau kofin nan, ka gane, sai ai sai Nigeria Super Eagles duk yanda za a su daga kofin nan sun yi to.
A sauran wasannin dab da na kusa da na ƙarshe, wato quarter final, Mali za ta kara da ƙasar Senegal, Kamaru za ta fafata da Morocco mai masaukin baki, yayin da ƙasar Cote d'Ivoire za ta kara da ƙasar Egypt, wadda babban wasa ne tsakaninsu na mai riƙe da kofin da kuma Egypt wanda ta lashe gasar har sau biyar. Ahmad Muhammad a labarin NTA.
To da fatan za a yi min afuwa, Ahmad Muhammad ne ba Sani Labaran Salisu ba kamar yadda na bayyana tun da farko. Yanzu kuma zan miƙa ku ga ɓangaren harkokin wasanni don jin wainar da ake toyawa ko kuma fafatawa wajen samun nasara a ɓangaren harkokin gasar wasanni da ake fafatawa.
Kaduna ta karɓi baƙuncin gasar tantancewa ta yankuna domin wasannin 'yan sanda na Najeriya karo na 15, inda jami'an 'yan sanda daga sassa daban-daban suka fafata domin samun tikitin zuwa gasar ta ƙasa da za a gudanar a Asaba ta jihar Delta a watan Fabrairun 2026. Gasar tantancewan ta ƙunshi wasanni tun daga na rukuni kamar wasan ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando, ƙwallon raga da kuma ƙwallon hannu. A ƙarshen wasannin tantancewar ta yankin Kaduna, Hedkwatar Zone 1 ta zama zakara, inda ta samu damar wakiltar yankin a babban gasar ta 'yan sanda da za a yi a Asaba. Babbar gasar ta 'yan sanda karo na 15, wanda aka tsara gudanarwa daga ranar 7 zuwa 14 ga watan Fabrairun 2026, za ta haɗa fitattun 'yan wasa daga rundunar 'yan sanda a faɗin ƙasar nan da nufin ƙarfafa haɗin kai, motsa jiki da kuma ƙwarewa a cikin rundunar 'yan sandan ta Najeriya. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Yanzu kuma lokaci ne na labaran harkokin ƙasashen waje, don haka zan haɗa ku da abokin aiki Ahmad Umar Kudan.
Madalla Yusuf Umar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ministan harkokin ƙasashen waje na Iran na ganawa da jami'an gwamnatin ƙasar Lebanon domin tattauna batutuwa masu nasaba da hare-hare da Isra'ila ke kaiwa a gabashin ƙasar ta Lebanon. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi ya gana da takwaransa na ƙasar Lebanon Yusuf Ragi yayin jerin taruka da ya gudana da jami'an ƙasar ta Lebanon. Ministan wajen na Iran ya bayyana cewa Iran a shirye take don yaƙi ko kuma tattaunawa. Ya ce Iran ba ta fatan yaƙi, amma kuma tana da cikakken shirin ko ta kwana na yaƙi. Haka kuma tana shirye don tattaunawa. Ministan wajen ya bayyana hakan ne yayin da ya isa birnin Beirut Domin tattaunawa da shugabannin Lebanon. A kwanakin nan ne Isra'ila ta tsananta kai hare-hare a kudanci da gabashin Lebanon, inda ta bayyana cewa tana kai farmaki ne kan rukunin ƙungiyoyin mayaƙan Lebanon da Iran ke marawa baya, wato Hezbollah, da kuma takwarorinsu na Falasɗinawa wato Hamas. Haka kuma shugaban ƙasar Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da tattaunawa da Somaliland, sannan a shirye take ta ba da haƙuri kan zaluncin da aka tafka a baya, bayan da ƙasar Isra'ila ta amince da yankin a matsayin wanda ya ɓalle, matakin da ƙasar ta Somaliya ta yi Allah wadai da shi tare da bayyana shi a matsayin keta hurumin ikon ƙasar. Shugaba Hassan Sheikh Mohamud ya sake nanata cewa Somaliya ƙasa ce mai cin gashin kanta, dunƙulalliya, wacce ba za a iya raba ƙasar ba ko rarraba ta ta hanyar takardar Isra'ila wanda Netanyahu ya sanya wa hannu. Haka kuma shugaban ɗariƙar Katolika Pope Leo na 14 ya karɓi baƙuncin jami'an diflomasiyya a birnin Vatican, inda ya bayyana damuwarsa kan tashe-tashen hankula da yaƙe-yaƙe da yake gudana a faɗin duniya. Shugaban ɗariƙar Katolikan ya bayyana cewa yaƙi ya zama abin yayi, da ya soki ƙaruwar amfani da ƙarfin soja da kuma durƙushewan tattaunawar diflomasiyya a ƙasashen duniya. Pope Leo ɗin ya zana hotunan ban tausayi game da dangantakar ƙasa da ƙasa a halin yanzu, yana mai cewa diflomasiyya ta gargajiya wacce aka sani a baya ta mayar da hankali wajen tattaunawa da amincewa da juna ya zama tsohon yayi, tare da mayar da hankali akan ƙarfin soja. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Yusuf, gare ka.
Sai kuma labaran hasashen yanayi na ranar Asabar 10 ga watan Janairun shekarar 2026. Labaran namu kenan baki ɗaya a wannan lokaci, wanda ni Yusuf Umar na karanto.